Sati 2 in yanka shanu, amma har yanzu ko 200 ban yi ba. Yau barka dai, wa alaikum salam. Kilo nawa za a baka? Kilo nawa? Sai dan dora kilo za ka wuce.
In kun yanka ina nan a nan.
Ka fasa kenan. Wa alaikum salam, ina wuni? Ina gajiya? Yawwa. Ayo na babban shanu ne. Eh. Kilo nawa?
Yawwa, sannu. Yanka masa na 3000.
Mu dai ba ma yanka naman jaki. Ba ma yanka naman jaki. Dan uwar mutum. In ma asiri aka mun zan gani. Sati 2 na yanka shanu. Shiru har yanzu.
Wannan abun takaici ai yayi yawa. Fi sabilillahi.
Ina wuni?
Sabon aure a ba wani ina wuni. Sabon aure shekaran jiya jiya a kawo mata in fara bata naman da bai yi ba.
Ina gajiya? To. Eh.
Ya za ka sai da mun nama na sai hannu ₦4,500.
Ka dai bincika ina ka dai bincika ina ga naman kaji yake ba.
Ka ban naman da wani irin nama ne tun ƙarfe 10 ana dafawa sai ƙarfe 2 na da dare aka sauke.
Naman jaki yake ba.
Wani irin nama ne wannan 10 safiya ba.
Ka dai bincika kila naman jaki ne.
To, goma safiya kaya na baka.
Malam jimana.
Kaya aka yanka ma koko.
Malam jimana. Ai an gaya mun cewa irin naman da kake sayarwa.
Na mene?
A dai bincika.
Wannan ai ba haka ake rayuwa.
Na babban shanu ne.
Wani irin shanu?
Malam, zan ci uwarka, na rantse da Allah.
Ka dai bincika naman jaki ne na ga yake ba.
Kaga in bai ci uwarka ba zan ci uwar shi, rabu
Naman mene?
Yawwa, wai ya aka yi?
da shi.
Na mene?
Naman jaki kake yanka musu.
Wannan ne naman jaki dan uwarka.
A bincika, bincika.
A'a, rabu da shi, na san naman da yake sayarwa. Ina abokinsa Prince Kinnahu.
Eh.
Shi ya gaya mun irin naman da yake sayarwa.
To ka gani, ka gani ko?
Ka gane? Sabuwar amarya an banda cuta, wannan kai macuci ne fa.
To.
To macuci ne.
Macuci ne kai.
Eh to, ai na mana.
Nan shi yasa duk ya ɓata mu kasuwar mu nan.
Ni da na gaya ma.
Kowa tunani yake yi naman jaki ne.
Na gaya ma. Allah isan amarya ta wallahi.
To naman jaki kake yanka. Gashi nan mu gani.
Allah isan sharhabila wallahi.
Naman jaki.
Naman jaki kake yanka.
To dan uwarka, kai nan ba doki aka maka siya ba?
Mm.
Kai ka cikin dare ina gani?
Wa ya ce? Wa ya faɗi? Wa ya faɗi? Ƙarya ce, ƙarya kake.
Eh?
Wa ya shaidar ka?
Kamar ya ƙarya.
Wa ya shaidar ka nan? Wannan kuma da ganin wannan naman ba sai an bincika ba. Mun san me yake faruwa.
Zan ci uwarka, na rantse da Allah.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ma kowa barka da juma'a, masoyan mu na nesa da na kusa, na cikin ƙasa da na wajen ƙasa. Kamar yadda muka saba kawo muku magunguna wato na gargajiya ingantattu masu kyau, wa'inda ba ma yarda mu tallan su sai mun tabbatar da ingancin su ko mun tabbatar suna amfani sosai. A yau ma mun zo muku da wani ingantaccen magani wanda ya shafi ɓangaren sanyi, wato da ake ce ma infection, mai fitar da farin ruwa kenan, ko kuma sanyi mai sa ƙurajen gaba, ko kuma sanyi mai sa ciwon jiki. Wannan kenan. Idan kana da buƙata, wannan ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗawa da wasu magunguna da suka shafi ɓangaren na gari wanda za ka yi amfani da shi da Lipton. Sa'annan kuma wannan shi kuma magani ne wanda ya shafi ɓangaren basir, basir mai tsiro ko basir mai sa zafin ciki ko basir mai abin da ya shafi ɓangaren basir wato mai ƙarfi wanda ya ci jikin mutum. Da izinin Allah idan ka yi amfani da wannan, shi ma ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗawa da wasu sauran magunguna waɗanda za ka haɗa ka yi amfani da su, in Allah da kuma za a samu nasara, za a ji daɗin jiki da yardar Allah. Sa'annan wannan shi kuma ɓangare ne wanda ya shafi ɓangaren iyali, in ce ƙarfin maza. Ana kiran shi 99 Rocket, sannan akwai AK99 Rocket, sannan akwai 99 Bullet da makamantan haka. In dai ɓangaren ƙarfin maza ne, shi ma idan ka zo ka tuntuɓe mu, da izinin Allah an riga an gama. Ban ƙanƙancewa gaba, ko kuma mutum bai jin sha'awa, ko kuma gabaki ɗaya idan ka je ga iyalinka baka releasing, baka daɗewa za ka yi releasing. So duk ɓangaren da ya shafi wa'innan ɓangaren ƙarfin maza, su ma in Allah ya yarda idan aka tuntuɓe mu muna da su. Sannan wannan magani ne shi ma na sanyi, ƙwayoyi ne a ciki. A sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura jiki shi ne wannan. Da izinin Allah shi ma idan ka yi amfani da shi, sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura mutum kaga ya hura shi. So a ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube da Facebook, da yardar Allah za a ci gaba da samun wato bayanai na ɓangaren magunguna, sannan kuma da samun nishaɗi ta ɓangaren abubuwan da muke yi da izinin Allah. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran wannan lambar waya kamar haka a duk inda kake, duk ƙasan da kake ko kuma jihar da kake a cikin Najeriya ko kuma wajen Najeriya, in Allah ya yarda za a aika maka magani idan ka kira a duk inda kake.